Allahumma amin. Wannan saƙon taya murna ne daga sakataren zartarwa na hukumar da ke kula da wuraren shaƙatawa ta jihar Sokoto, Malam Aliyu Balarabe, a madadin shi kansa da sauran ma'aikatan hukumar.
Birnin Shehu tun daga Wamakko, kuma gwamna gwarzo irin.
Sarki amma mai hali da koyin gamji firimiya da hawan ka jiha ta haskaka.
Yawancin rai kyautar Allah, alhamdulillahi shukuran kasiran da ka nuna mana gwarzon gwamnonin Najeriya, kuma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ya cika shekara 56 a duniya. Akan haka ne ma'aikatar yada labarai da wayar da kan jama'a ta jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar Honorable Sambo Bello Danchadi da babban sakataren ma'aikatar Bashir Muhammad Mai Gari da dukkanin daraktoci da dokacin ma'aikatan ma'aikatar suna farin cikin taya murna ga mai girma matashin gwamna, gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA Hadimuddin ya samu ziyara a rayuwa inda ya cika shekara 56 a duniya. Ba shakka cikin waɗannan shekaru naka masu albarka, Sokotawan Daular Usmaniya sun ci gajiyar shekarunka tun a matakin aikin gwamnati zuwa yanzu da kake jagorancin jihar Sokoto a matsayin gwamna, saboda ka taɓa kowane nau'in fannin rayuwa da sassa daban-daban na ayyukan ci gaba. Uwa uba ga salon tafiyar jagorancin ka tamkar Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello. Gaskiya dokin ƙarfe ba ruwanki da alimbu, domin ya samar da tituna masu ɗimbin yawa, ya gina rukunin gidaje da dama, ya yi hidima ga addinin Musulunci, kama daga gina masallatai na hamsu salawa da na Juma'a da makarantun nan Islamiyya, inda ka amshi kyautar Hadimuddin. Haka ma ka gina su su malamai da limamai da ladannai da kuma masu buƙata ta musamman. An ƙarfafa matasa maza da mata da sana'o'in hannu fiye da matasa 23,000. Su ma ma'aikatan gwamnati da waɗanda suka yi ritaya, mai girma gwamna ya maido da su cikin hayyacinsu. Abin tubarakalla sai dai a ɗan tsakuro, domin ya fi ƙarfin lissafi. Dama masu hikimar magana kan ce a shekarar saran ruwa sai tumbatsa wajen ƙara fito da ayyukan alkhairai ga jama'a jihar Sokoto. Ƙare da ƙarau a fannin yaɗa labarai, mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA ya zamanantar da mu ta yadda za mu iya gogayya da kowace tasha a duniya. Kuma tabbas Sokotawa da makwabtan jihohi har ma da na kudancin ƙasar nan da al'ummar jamhuriyar Nijar ku ne shaida, domin tashoshinmu yanzu kam sun ƙara ratsa hazo. Abin sai ƙara godiyar Allah. Fatar mu Allah ya ƙara ma rayuwar gwamna Ahmad Aliyu Sokoto albarka, ya ja zamaninsa kuma ya sa a wanye lafiya. Wannan saƙon taya murna ne daga kwamishinan ma'aikatar Honorable Sambo Bello Danchadi.
Sarki amma mai hali da koyin gamji firimiya da hawan ka jiha ta haskaka.
The Association of Tipper and Mini Trucks Operators in Sokoto State holds its annual conference with the presentation of assorted food items and cash assistance to numerous of its members. Sokoto North Local Government Area of Sokoto State commences the execution of developmental projects toward providing social amenities in the area. Our Sunday special report will be on the daily breakfast as a crucial role in promoting the health condition of human beings. Thank you so much for staying with us on Alu TV News on this Sunday, the 4th of January 2026. It is also the 14th of Rajab, 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad. Peace and blessing of Allah be upon him. Amin. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome. The Association of Tipper and Mini Truck Operators, Sokoto State, has held its annual ceremony with Senator Ali Magatakarda Wamakko applauding the association's unity and commitment to supporting vulnerable families and retired drivers. Nazir Alhaji Sani reports that the association provided assistance to 110 households whose heads were deceased, former registered members, as well as 140 retired.
Tipper drivers. The ceremony also witnessed the graduation of 94 new tipper drivers aimed at promoting self-reliance. The report.
Speaking at the event, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko commended the unity demonstrated by the association, particularly its effort in supporting vulnerable families whose breadwinners are no longer alive. He assured the association of the Sokoto State government's continued commitment to supporting its activities. Drawing from his long experience working with over 100 drivers, Senator Wamakko advised tipper drivers to be trustworthy and reliable, urging them to safeguard the properties entrusted to them by vehicles owners as a means of sustaining their livelihoods. The senator announced the donation of 350 bags of assorted food items, including 150 bags of 50 kg rice and 200 bags of maize, as well as cash assistance to the association. He later handed over the association's vehicle key to the chairman, which they bought for official engagement of the association. The Commissioner for Solid Mineral Resources, Yusuf Muhammad Maccido, commended the Sokoto State government for its effort in executing quality road projects across the state. The chairman of the association, Alhaji Shu'aibu Musa, commended Governor Ahmad Aliyu Sokoto for his continued support of the association. He said the association has solved many societal challenges due to the strategic movement of its members along major highways across the state. Representing State Commandant, the Deputy Commander of the Federal Road Safety Corps, Abubakar Shehu Dogondaji, said the commission highly appreciates the cooperation, loyalty and obedience of the drivers to Nigerian laws, urging them to continue adhering strictly to road safety regulations. The Vehicles Inspection Office VIO representative Muhammad Ahmad called on drivers to uphold discipline and values while increasing their contributions to societal development. The occasion was graced by many invited guests and members of the association. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment AGILE project has recorded significant achievement in 2025 in its effort to improve access to quality education and empower adolescent girls across Sokoto State. The state project coordinator, Dr. Mansur Isa Buhari, disclosed this during an end-of-the-year project review held at the AGILE Coordination Office in Sokoto. Abdul Rashid Wadata Buhari completes the story.
The Sokoto Agile project is transforming education for adolescent girls in the state. Coordinator Dr. Mansur Isa Buhari said in 2025, the project renovated 749 classrooms across 240 schools and supported over 41,000 beneficiaries under the Conditional Cash Transfer Scheme.
Has been able to provide 214 solar-powered boreholes in these schools. It has also been able to construct 1,652 toilets across schools in the 23 local governments, and it has provided 11,221 desks in the classrooms that were renovated, meaning the 749 classrooms that were renovated.
Between 70,000 and 80,000 girls were also enrolled in the second cohort to boost retention and completion.
The project has been able to also provide learning materials in these schools. I think we have been able to provide 97,446 teaching materials in these schools. We also have planted trees to save the environment in these schools.
For 2026, plans are underway to build 58 new schools, expanding access for girls in underserved communities.
To earn a living or to improve themselves educationally. So the target for 2026 is to renovate more schools, construct new schools, and to provide these schools with computers and internet services so that it doesn't matter which local government you are in Sokoto State. As long as you are in that school community, you will have access to internet and you will have access to computer gadgets for whatever thing you want to do that will improve you educationally or economically.
As a student or staff of that school.
Dr. Buhari praised government and partners for their support, reaffirming the project's commitment to transparency and impact. Abdulrashid Wadata Buhari, Alu TV News.
Sokoto North Local Government Council has commenced another major infrastructure project aimed at improving living conditions in densely populated communities. Nazir Alhaji Sani reports that road and borehole construction is currently ongoing in Sarkin Adar Gidan Igwai Ward, Gidan Igwai area, as part of a broader grassroots development initiative by the local government chairman, Jamilu Umar Gosta. The reports.
The road and borehole construction project currently ongoing in Sarkin Adar Gidan Igwai area marks a significant milestone in Sokoto North Local Government's commitment to community development. The road project, as is a three-wing road linking two major access routes, spans approximately 2 kilometers and is designed with a high quality structure expected to last up to 30 years, ensuring durability and long-term value for the community. This project follows a successful completion of cement concrete works across all 11 wards of Sokoto North Local Government, an initiative spearheaded by the local government chairman, Jamilu Umar Gosta, as part of efforts to modernize infrastructure in higher density urban settlement. Community members say the project will significantly improve accessibility and mobility, making it easier for residents to reach schools, hospitals, markets, mosques and workplaces with reduced stress and shorter travel time. The project adopts an integrated development approach, which includes the installation of solar-powered and modernized boreholes with a 30-liter water storage capacity, providing residents with access to clean and safe drinking water. The new road network is also expected to enhance emergency response, allowing ambulances, fire services and security agencies quicker access to the area. It will also improve general security through better patrol routes. Additionally, the project is expected to address sanitation challenges, reduce flooding, and curb the spread of waterborne diseases, thereby contributing to improved environmental and public health standards. Residents believe the project will attract further development, increase property values, create job opportunities for local youth, and reduce the long-term standing marginalization of the area. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Alright, don't forget, our viewers, you are still watching Alu TV transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel. While on our Facebook page, you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. No fewer than 574 participants drawn from primary and secondary Islamiyya schools and tertiary institutions across Sokoto State have completed the 5-day State Islamic Vacation Course, IVC. The Sokoto State IVC coordinator, Malam Abubakar Sadiq Isa, disclosed this at the closing ceremony of the program held at the Sultan Muhammad Maccido Institute for Quran and General Studies, Sokoto. Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the details of the report.
The coordinator said activities during the course included Quran recitation, Tahajjud prayers, lectures and classroom sessions aimed at moral and spiritual development. The Amir of the Muslim Students Society of Nigeria, MSSN, Sokoto State Area Unit, Malam Muhammad Bello Kaura, commended the organizing committees for the successful conduct of the program. Chairman of the occasion, Professor A.G. Yahya, urged wealthy individuals to support Islamic activities, while Sultan of Sokoto, represented by the Ɗan Galadiman Waziri Ahmad Bello Gidada, described the large youth participation as a positive sign for the future. Certificates were presented to participants at the end of the 36th State Islamic Vacation Course.
The rationale behind the organizing this year's Islamic Vacation Course Is to train our younger ones on the need for them to involve in skills acquisitions in order to have sustainable livelihood, means of sustainable livelihoods.
Commendable considering the time we are in now, and it's also a commendable achievement to the organizers, having come this number of participants together for this number of days, feeding them, giving them accommodation, and taking care of their needs for these days.
The aims and objectives of this program is to establish the spirit of unity and brotherhood among the students across the state, from the primary school, secondary schools, and tertiary institutions, also the students from Islamiyya schools.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Breakfast, widely regarded as the most important meal of the day, continues to play a critical role in promoting good health, mental alertness, and overall productivity. Health experts say eating breakfast helps kickstart the body's metabolism after a long night fast, improves concentration, and provides the energy needed to carry out daily activities effectively. In this Sunday special report, our correspondent examines the impact of an early morning breakfast as recommended by experts. Her report. Across Sokoto State, many residents are increasingly adopting the habit of taking breakfast before leaving for work or school. Common local meals such as koko with akara, masa, and boiled eggs are said to provide essential nutrients and energy when consumed in the right proportion. Students who regularly eat breakfast say it helps them stay focused and cope better with academic demands, while those who skip the meal admit to experiencing fatigue and poor concentration during lessons.
And uncomfortable, and that affects my ability to understand what has been taught in class. And when I eat breakfast, I feel more relaxed, focused, and ready to learn.
Nutritionists warn that skipping breakfast can lead to tiredness, poor memory, and unhealthy eating habits later in the day.
Is the one of the energy giving food. It boosts energy in our body and it improves concentration and support for weight management, especially a balanced breakfast like fiber, protein, and healthy fat.
They advise that a healthy breakfast should contain a balance of protein, fiber, vitamins, and healthy carbohydrates. A health practitioner at the Usmanu Danfodiyo University Teaching Hospital, Sokoto, Dr. Aminu Ahmad Biambo, explains that breakfast literally means breaking the long fast after sleep. He notes that the body requires fuel in the morning to function properly.
Weight. Of course, for the people that don't want to get overweight, unlike what we used to think, that when you skip breakfast, like you lose weight. No, because eating breakfast now activates the body system, the insulin, what is responsible for digesting and managing our food, including sugar, most importantly. So now, because it increases insulin sensitivity, that breakfast. So
According to him, students who eat breakfast tend to perform better academically, while workers who take breakfast are generally more productive and less prone to fatigue. Dr. Biambo also highlights that importance of breakfast for pregnant women, stressing that regular morning meals are essential for the well-being of both mother and unborn child. Experts conclude that starting the day with a nutritious breakfast can significantly improve learning ability, work performance, and overall health. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News. And to end the news, here are the main items that made the headlines. We reported to you that the Association of Tipper and Mini Trucks Operators in Sokoto State held its annual conference with the presentation of assorted food items and cash assistance to numerous of its members.
We also brought you that the Sokoto North Local Government Area of Sokoto State has commenced the execution of developmental projects toward providing social amenities in the area. We also featured on our Sunday special report the daily breakfast as a crucial role in promoting the health condition of human beings. And that has been the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
Za ku ji cewar ƙungiyar direbobin tifa da motocin ɗaukar kaya ta jihar Sokoto ta gudanar da taronta na shekara-shekara tare da raba kayan abinci da tallafin kuɗi ga ɗimbin 'ya'yan ƙungiyar. Haka ma za ku ji cewa ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa a jihar Sokoto ta fara aiwatar da ayyukan raya ƙasa domin samar da muhimman abubuwan more rayuwa ga al'umma. A rahotonmu na musamman a yau Lahadi zai mayar da hankali ne kan muhimmancin karin kumallo wajen inganta lafiyar ɗan adam. To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV a yau Lahadi 4 ga watan Janairun shekarar 2026, wanda ya daidai da 14 ga watan Rajab na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabiu Abdullahi Wakili, ɗauki da fassarar labaran. Ƙungiyar direbobin tifa da motocin ɗaukar kaya ta jihar Sokoto ta gudanar da bikin da take shiryawa duk shekara, inda Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yaba da haɗin kai da jajircewar ƙungiyar wajen tallafawa iyalan marasa ƙarfi da direbobin da suka yi ritaya. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito muna cewar ƙungiyar haka zalika ta tallafawa gidaje 110 na tsofaffin 'ya'yan ƙungiyar da suka rasu, tare da taimakawa direbobin tifa 114 da suka yi ritaya. Bikin ya kuma shaidi kammala horas da sababbin direbobi 94 domin ƙarfafa musu su zama masu dogaro da kansu. Ga rahoton.
Da yake gabatar da jawabinsa, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jinjinawa ƙungiyar ta 'yan tifa kan irin haɗin kan da suka nuna, musamman ta ɓangaren ƙoƙarin su na taimakawa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu daga cikin mambobin ƙungiyar. Haka zalika ya jaddada cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta iya ƙoƙarin ta wurin ci gaba da taimaka ma ayyukan wannan ƙungiya. Kazalika Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayyana cewa ya daɗe yana aiki da direbobi waɗanda akalla sun fi ƙwara 100, inda ya ba su shawara kan su riƙe gaskiya da amana, musamman wurin kiyaye dukiyoyin al'umma waɗanda suka rataya musu.
Abin da duk wanda an ba lasisin wani ƙungiya a bashi rantsuwa, yan ba dukiyar mutane zai riƙe amana. In kun haka za ku samu duk taron ku da mutum rana ya ba ku motoci Sokoto. Amma abin da an matsala amana. Wanda ba ku in bai hankali shi kada bakin ciki. Zai ba dibe ka ce maka a hince ka wai ka matsayaci, kada ka ba abin da bace da wai ka matsayaci. Shi ko wai shi mai arziki. Haka direbobi akwai gyara.
Rabi akwai gyara.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayar da kyautar buhu 350 na kayan abinci, wanda suka ƙunshi buhu 150 na shinkafa mai nauyin keji 50 da kuma buhu 200 na masara, kazalika da tallafi na kuɗaɗe. Daga bisani Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya hannunta makullin motar da ƙungiyar ta saya domin ayyukanta na yau kullum ga shugaban ƙungiyar. Kwamishinan ma'aikatar albarkatun ƙasa ta jihar Sokoto, Yusuf Muhammad Maccido, ya yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Sokoto wurin ƙoƙarin da yake yi na gina ingantattun tituna a jihar ta Sokoto. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Shu'aibu Musa, ya yaba da ƙoƙarin gwamna Ahmad Aliyu Sokoto bisa ga irin ci gaba da kuma tallafin da yake baiwa ƙungiyar. Kazalika ya bayyana cewa ƙungiyar ta samu nasarar ciwo kan wasu ƙalubale da ke addabar ta da suke takura ma al'umma a duk lokacin da mambobinta suke zagayawa a manyan titunan cikin jihar Sokoto. Wakilin kwamandan hukumar kare haɗura ta Najeriya, Abubakar Shehu Dogon Daji, ya bayyana cewa hukumar tana godiya ga irin goyon bayan da ƙungiyar take bata. Kazalika ya bayyana cewa mambobinta na ɗaya daga cikin mutanen da ke biyar dokoki da ƙa'idojin tuƙi na ƙasar Najeriya. Haka zalika ya buƙace su da su ci gaba da bin doka da ƙa'ida. Wakilin BIO Muhammad Ahmad ya yi kira ga direbobi da su ci gaba da kare martabar su, haka zalika su tuna cewa su mutane ne na gari da ke taimakon al'umma. Wannan taron dai ya samu halartar manya-manyan baƙi haɗi da mambobin ƙungiyar. Naziru Alhaji Sani, labaran.
Shirin tallafawa 'ya'ya mata da ƙarfafa musu na Agile ya samu gagarumar nasara a shekarar 2025 wajen ƙoƙarinsa na inganta samun ilimi mai nagarta da kuma ƙarfafawa 'ya'ya mata a faɗin jihar Sokoto. Jami'in yanki a matakin jiha, wato Dr. Mansur Isa Buhari ne ya bayyana hakan yayin taron bitar ƙarshen shekara da aka gudanar a ofishin kula da shirin da ke jihar Sokoto. Ga wakilinmu Abdulrashid Wadatu Buhari ɗauke da cikin rahoton.
Shirin nan na tallafawa ilimin 'ya'ya mata da ma tallafa ma rayuwarsu mai suna Agile na jihar Sokoto kuwa yana samar da gagarumin sauyi ga ɗaukacin lamuran ilimi a jihar Sokoto. Jami'in shirin a jihar, Dr. Mansur Isa Buhari, ya bayyana cewa a shekarar 2025 kuwa shirin ya gyara ɗakunan karatu 749 a makarantu 240 a faɗin jihar Sokoto, inda kuma shirin ya tallafa ma ɗalibai mata 41,000 da tallafin kuɗi domin inganta rayuwarsu.
An gina makewayi guda 652. Akwai makarantun da aka yi ma yoci abin da aka kira cubicle mai guda huɗu, akwai wanda aka wa mai guda shidda, akwai takwas, daidai yadda makaranta take. To, an yi guda 652 a faɗin jihohin Sokoto ƙarƙashin wani shiri, wanda ya taimaka sosai gurin shawo matsala na makewayi ga ɗiya mata.
Ya kuma bayyana cewa tsakanin ɗalibai 70,000 zuwa 80,000 ne aka koma zaƙulowa domin amfana da wannan shirin na tallafin kuɗi domin ci gaban karatunsu.
Su borehole an yi guda 214 sabbi solar powered su ma waɗanga makarantu, wanda shi ma ya rakaɗe duka ƙananan hukumomi.
Ga shekarar 2026 kuwa, shirin ya ɗauki duk wata hanya ta gina sababbin makarantu 58 wanda zai ƙara bayar da damar karatu musamman a yankunan karkara ga 'ya'ya mata. Dr. Buhari ya jinjina wa gwamnatin jihar Sokoto bisa ga gagarumin gudunmawa da goyon bayan da take bayarwa ga samun nasarar shirin, da ma ƙungiyoyin tallafawa da duka waɗanda ke kamawa wannan shirin, inda yake tabbatar da cewa shirin zai ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin cewa shirin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa tare da samar da gagarumin sauyi ga ilimi a jihar Sokoto. Abdulrashid Wadata Buhari, labaran Alu TV.
Karamar hukumar Sokoto ta Arewa ta fara aiwatar da wani babban aiki domin inganta rayuwar al'umma a yankunan da ke da yawan jama'a. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewa ana ci gaba da aiwatar da aikin gina tituna da riyojin murtsatse masu amfani da hasken rana a mazaɓar Sarkin Adar Gidan Igwai a matsayin wani ɓangare na shirin raya ƙasa Tuna Tushe da shugaban ƙaramar hukumar, wato Jamilu Umar Gosta, ke jagoranta. Ga rahoton nasa.
Aikin gina tituna haɗi da saka injinin murtsatse na ɗaya daga cikin ayyukan da Ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa ke gabatarwa a mazaɓar Sarkin Adar Gidan Igwai, wanda ke nuni da ƙoƙarin ƙaramar hukumar wurin tabbatar da samun ci gaba a yankin. Wannan titi da ake ginawa yana da hannu guda uku, wanda akalla ya kai tsawon murabba'in kilomita 2, wanda ana tsammanin al'ummar yankin za su shekara 30 suna cin moriyarsa. Wannan aiki dai ya biyo bayan wasu hanyoyi da shugaban ƙaramar hukumar ya gyara a dukkanin faɗin mazaɓu guda 11 da ke cikin ƙaramar hukumar ta Sokoto ta Arewa, wanda wani ƙoƙari ne da shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Jamilu Umar Gwasta yake yi domin tabbatar da cewa wayannan al'ummomi sun samu ci gaba.
Akalla wanda shi mai girma shugaban karamar hukumar mulki ka son yayi, akalla shi titi guda 40. So a halin yanzu dai mun yi guda uku, za mu tafi na huɗu. So ka san abin kaɗan kaɗan, amma dai akalla kusan titi 40 shi kusan shi gabatar su a karamar hukuma ce.
Wasu daga cikin al'ummar wannan yanki sun bayyana cewa wannan titi da ake ginawa zai taimaka musu wurin samun sauƙi a yayin zirga-zirga domin samun zuwa asibiti cikin sauƙi, kasuwanni, masallatai da wuraren ayyuka daban-daban.
Waɗannan hanyoyin da ka ga ana zuba ma ɓurji yanzu, gaskiya in an kai ruwa suna tara ruwa sosai, ba mu jin daɗi, ba mu bi, mota ba ta bi, sai dai ka zagaya ta baya, saboda wannan layin da ka gani cika shi kai da ruwa sosai, wannan kuma haka cika shi kai da ruwa sosai. To saboda haka duk wanda a cikin wanga unguwa idan bai farin ciki da wanga aiki ba, to gaskiya bai gode ma Allah ba. Gaskiya dukkan 'yan unguwan nan suna godiya da wanga aiki, kuma suna farin ciki, suna jin daɗi. Bisa ga wannan kaga dukkanin su ga sunan sun yi tsaye wurin aikin ga, saboda yara ka san su ba san ciwon kansu ba, irin wannan dutsen suka ɗiba muna tsaye muna hanawa.
Wannan aiki dai ya ƙunshi saka injinin murtsatse mai amfani da hasken rana, wanda akalla zai ɗauki lita 30,000 na tsaftatattun ruwa. Shi kuma titin da ake ginawa ana tsammanin cewa zai sauƙaƙawa al'ummar wannan yanki rayuwa, kazalika da samar da ingantaccen tsaro da ci gaba a faɗin yankin al'ummar. Haka ma ana tsammanin cewa aikin gina wannan titin zai taimaka wurin kawar da matsalar ƙazantar shara, ambaliyar ruwa da kuma kawar da cututtukan da ake iya samu ta sanadiyar taɓo, wanda zai yi matuƙar taimakawa wurin inganta lafiyar al'umma da ci gabansu. Da yawa daga cikin al'ummar wannan yanki sun bayyana jin daɗin su da suka ce wannan titi zai taimaka ƙwarai wurin ƙara darajar shiyar da ma samar da ci gaba ga matasa domin samun ingantaccen aikin yi. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To jama'a, kar ku manta wa'annan labaran na zo muku ne daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV ta manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV ko kafar sada zumunta ta Facebook ta hanyar rubuta Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV daga Play Store domin kallon shirarwanmu da ke wakana da waɗanda suka kammala. Yanzu kan labaran za su ci gaba. Akalla mahalarta 574 daga makarantun firamare da sakandare, haka zalika da makarantun islamiyya da manyan makarantu a faɗin jihar Sokoto suka halarci shirin ɗalibai musulmi da ya wakana a tsawon kwanaki 5. Jami'in yanki na shirin da ke jihar Sokoto, Malam Abubakar Sadiq Isa ne ya bayyana hakan a wajen bikin rufe shirin da aka gudanar a makarantar haddar Ƙur'ani da sauran ilmummuka ta Sultan Muhammadu Maccido da ke jihar Sokoto. Wakilinmu Ibrahim Ahmad Aikin Allah na ɗauke da cikin rahoton.
Mai kula da shirin na IBC ya bayyana cewa ayyukan da aka gudanar a lokacin wannan kwas sun haɗa da saukar Alƙur'ani mai girma, sallar dare, wazuzzuka da kuma darussa a cikin azuzuwa waɗanda suka mayar da hankali kan gyaran tarbiyya da samar da ɗabi'u masu kyau. Shugaban ƙungiyar ta ɗalibai musulmi reshen jihar Sokoto, Malam Muhammad Bello Ƙaura, ya yaba wa kwamitoci da kuma ɗaukacin al'umma da suka yi tsaye domin tabbatar da nasarar wannan shiri na IBC. Shugaban taron, Farfesa Eji Yahaya, ya yi kira ga masu hannu da shuni da su riƙa tallafawa harkokin addinin Musulunci kamar irin wannan, yayin da Sarkin Musulmi, wanda ɗan Galadiman Waziri Ahmad Bello Gidada ya wakilta, ya bayyana yawan matasa da suka halarci kwas ɗin na bana a matsayin alama mai kyau da ke nuna gobe za ta yi kyau. Daga ƙarshen shirin an raba takardun shaidar halartar kwas ɗin na bana ga mahalarta kwas ɗin na 36.
Babban fatan mu shine su yi koyi ga abin da suka koya. Ina da yaƙini in dai sun ka aikatar da abin da suka koya a wannan wuri, to uwayensu za su ga canji a gare su, al'umma ma za su ga canji a gare su, insha Allah.
Kasancewan wannan taron na bana shine na 36.
Kuma an gaya mana ita ƙungiyar MSS shekarunta 70 da wani abu. Kaga kenan fiye da rabin rayuwar MSS ɗin ana IVC nan duk shekara a nan Sokoto, kuma abu ne na ci gaba ne sosai.
Da abubuwa da dama don ƙara ƙoƙarin ilmantarwa da faɗakarwa ga waɗannan yara. An gabatar da sallolin tahajjud don a ƙara ƙarfafa yara, sannan an gabatar da ta'alim na littafin Halakul Mustafa, sannan an gabatar da classroom instruction inda aka aza ɗalibai kuma aka karantar da su fiqihu, sira, tauhidi, ahlak, tajwidi da Qur'ani duka. Sannan kuma aka fito da tsarin koyar da su sana'o'i. Bayan koyar da su sana'o'i kuma aka ƙara ba da dama na yara su gabatar da baiwar da Allah Subhanahu Wata'ala ya yi musu.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Karin kumallo ya kasance mafi muhimmanci daga abincin da ake ci a tsawon rana. Kana yana taka muhimmiyar rawa wajen inganta lafiyar jiki, kaifin tunani da kuma kuzari. Masana kiwon lafiya sun ce karin kumallo yana taimakawa wajen ƙarfafa aikin da ke faruwa a cikin jiki bayan shafe tsawon dare ba tare da cin abincin ba, tare da ba da kuzarin da ake buƙata domin gudanar da ayyukan yau da kullum yadda ya kamata. A cikin wannan rahoto na musamman a yau Lahadi, wakiliyarmu Amina Hassan Gumi ta yi nazari kan tasirin karin kumallo kamar yadda masana suka bayar da shawara. Ga rahotonta.
A faɗin jihar Sokoto, mazauna da dama na ci gaba da rungumar al'adar yin karin kumallo kafin su fita zuwa wurin aiki ko makaranta. Abincin gargajiya kamar koko da ƙosai, masa ko kuma ƙwai, musamman wanda aka dafa, ana iya cewa suna iya samar da muhimman sinadarai da kuzari idan aka ci su yadda ya dace. Ɗaliban da ke cin karin kumallo akai-akai sun bayyana cewa hakan na taimaka musu wajen mai da hankali da kuma jurewa nauyin karatu, yayin da waɗanda ke tsallake karin kumallo ke fuskantar gajiya da rashin mai da hankali a lokacin darasi.
Kuma idan na rasa shi kafin in tai makaranta, to ban samun natsuwa da zan samun natsuwa in yi karatu cikin aji. Wataran ma zan iya samun ciwon kai, kuma in dai ji ni ga nan ban jin daɗi cikin aji. Gaskiya ina samun wannan matsala da zarar dai na karya ban tai makaranta.
Masana masu kula da abinci mai gina jiki sun yi gargaɗi cewa tsallake karin kumallo na iya haifar da kasala, raunin tunani da kuma ɗabi'ar rashin cin abinci da wuri.
Sai ya kamata ka fara bambanta jiya da yau ta hanyar kari, saboda cikin kamar in ka bambanta za ka samu kuzari sosai. Saboda irin yara ƙanana haka, in sun ka tashi ba su karya ba haka, ba ce ba ma yara kawai, kowa ma in ya tashi in bai karya ba, babu quality ga jiki ne, baka jin ƙarfin aiki.
Sun shawarci cewa lafiyayyen karin kumallo ya kamata ya ƙunshi sinadarin gina jiki na protein, fiber, vitamin da sauran abinciccika masu gina jiki da ma amfani. Wani ƙwararren ma'aikacin lafiya a asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Dr. Aminu Ahmad Biyambo, ya bayyana cewa karin kumallo na nufin karya dogon azumi bayan tashi daga barci. Ya ce jiki na buƙatar sinadarai da safe domin yin aiki yadda ya kamata. A cewarsa, ɗaliban da ke cin karin kumallo kan iya zamowa zaƙaƙurai a makaranta, yayin da ma'aikatan da ke cin karin kumallo sukan fi samun kuzarin aiki da kuma rashin gajiya.
A nan wurin aka ce ƙarfe 6, 7, 8, 9, 10, kaga duk dai lokacin karin kumallo ne. Da an fara 11, kowa ya san lokacin ya fara makara, sai in mutum yana azumi ne. To ko mai azumi, cikin ikon Allah, cikin ikon hikima Allah, azumin wanda ya yi sahur ya hi na wanda bai yi sahur ba ma lada. Saboda haka wanda
Dr. Biyamba ya sake jaddada muhimmancin karin kumallo ga mata masu juna biyu, inda ya ce cin abinci da safe akai-akai na da matuƙar muhimmanci ga lafiyar uwa da jaririn da ke cikin cikinta. Masana sun kammala da cewa fara rana da lafiyayyen karin kumallo na iya inganta fahimta a karatu, ƙwarewa a aiki da kuma lafiyar jiki baki ɗaya. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
A gaida Amina. To, da wannan rahoton labaranmu na yau suka kammala, sai dai kafin na sallama da ku ga wasu muhimman kanunsu da kuka riga kuka ji. Kun ji cewar ƙungiyar direbobin tifa da ƙananan motocin ɗaukar kaya ta jihar Sokoto Ta gudanar da taronta na shekara-shekara tare da raba kayan abinci da tallafin kuɗi ga ɗimbin 'ya'yan ƙungiyar. Haka ma kun ji cewar ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa a jihar Sokoto ta fara aiwatar da ayyukan raya ƙasa domin samar da muhimman abubuwan more rayuwa ga al'umma. Daga ƙarshe, kun kasance da rahotonmu na musamman a yau Lahadi, wanda ya mayar da hankali kan muhimmancin karin kumallo wajen inganta lafiyar ɗan adam. To yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da 'yan uwa abokanan aiki da suka taya mu isar wa'annan labaran a gare ku, ni Rabiu Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake cewa na bar ku lafiya.